أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله تعالى وبركاته. ولعن أعداءهم من الأولين والآخرين. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya. Wannan shiri na Hasken Shiriya shiri ne na musamman wanda wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, take ɗaukar nauyin kawo maku a cikin waɗannan kwanaki 10 na wannan wata na Almuharram. Wato shirin zai riƙa zuwa har zuwa wannan kwanaki 10 kenan na shi wannan wata ɗin. To kamar yadda masu kallon mu suka sani, a tare da mu a cikin wannan shiri ɗin akwai babban malaminmu, wato a Sheikh Ammar Almaki, wanda yake gabatar mana da jawabi a cikin wannan shiri ɗin. Malam sun samu ƙarasu a cikin wannan shiri namu. Allah gafarta malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi maku barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka insha Allah.
To insha Allahu za mu ɗora kai tsaye kuma za mu shiga cikin wannan shiri ɗin. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, a shirin da ya gabata su malam sun ɗauko mana bayani akan irin yadda Banu Umayya suka so su jinkirta shi wannan addini ɗin tun daga lokacin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, har zuwa lokacin Imam Ali, har zuwa lokacin Imam Hassan. To insha Allahu yanzu muna tare da su malam kuma za mu ɗora insha Allah daga inda muka tsaya. Da fatan masu kallon masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri ɗin insha Allah. Algafarta malam, bismillah.
Insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. To barkanmu da warhaka zan iya cewa ga masu kallon mu.
Barkanmu dai.
Saboda haka za mu iya komawa bahasin da muka fara.
Na'am.
Ustazu, bahasin da muka fara akan cewa wad'an ahadis, wad'an ahadis da kuma ƙoƙarin afuwa kawai ɗan kaɗan haka, da kuma ƙoƙarin ɓoye falalar Ahlul Baiti.
Na'am. Tabbas.
Wannan shine maudu'in mu da muka fara kuma muka yanke shi a cikin. Mun ci abin da ya fi muni a wannan gurɓata addini da aka yi shine amfani da aka yi da sunan addinin kansa wajen rushe shi.
Wajen rushe shi da jinkirta shi.
Ka san ana cewa a wurin fagen fama misali haka, in aka ce irin ɓangaren abokan gaba haka ko kuma ɓangaren maki in ya zama fegensa ko ɓangarensa bayyananne ne, kuma kai ma ɓangaren ka bayyananne ne, wato an samu tantancewa kenan tsakanin wannan na mai gaba da wannan kuma mai kare kansa.
Na'am. Wannan ɓangaren Da wannan ɓangaren. Na'am.
To wannan yaƙin zai zamanto mai sauƙi ne, zai zamanto kowa ya san abokin hamayyarsa.
Kowa ya san abokin hamayyarsa, abokin yakinsa.
Ya waƙa san abokin yakinsa.
Na'am.
So zai zama ba shi da wahala. Tamayazat as-sufuf kenan, kowace runduna ta riga ta keɓance kanta shikenan, kuma ta nuna akan wanne take take wannan faɗa ɗin ko wannan yaƙi ɗin, maudu'in take faɗa a kansa. Wannan sananne ne a kowane irin ɗabi'a. Amma a ɗabi'a irin ta fitina, wal fitnatu ashaddu min al-qatl.
Na'am.
A ɗabi'a irin ta fitina, wanda ɗaya daga cikin hanyoyin aikin shaiɗan ne
Sosai.
Baya bambance maka gaskiya tas da kuma ƙarya tas.
Sannan sai ya jira kawai raunin ƙarfin ranka ko kuma ƙarfin kuzarinka ko kuma dai irin mutum irin masu bin sha'awarsu wanda suke sarewa gaban sha'awarsu, ba sa iya jurewa kansu, ba sa iya, ba su hori kansu yadda ya dace ba da za su iya tahammulin wannan ba.
Mm.
Ba kawai gaskiya a cikin sha'anin addini ba wannan aikin yake ba.
Na'am.
Na ba maki irin duniyar ta wanda ke ba addini ake ba musulmi ba.
Mm.
To za ce ga can wurin holewa, nan kuma ga wurin aikin alheri misali.
Na'am.
Sai mutum abin da ya zaɓa shi da ƙarfin halinsa kuma daga baya.
Mm.
Amma a irin wannan fitina ɗin ta cikin addini ita kuma ta fi wahala.
Na'am.
Ita gaskiya ta fi waccan. Waccan kawai mutum yawa da raunin kawai ƙarfin halinsa ne kawai.
Ta fi waccan wahala. Mm.
A nan wurin a'a. A nan wurin sirka abubuwan yake, dama abubuwan yake da juna.
Mm.
Kamar ta Hausa da muke, ƙasa yake sawa cikin gari ɗin.
Na'am.
Kaga kuma aka sa ƙasa cikin gari ai aiki ya zama aiki.
Sosai, aikin ya ɓaci.
Aikin ya ɓaci.
Mm.
Kai ba za ka iya zubar da gyarin gaba ɗaya tun da dai za ka iya yin tuwo da shi haka ɗin.
Mm.
Shi ko in kai tuwo da shi kuma ba zai
Ba zai ba da ɗanɗano ba.
ciwu da daɗi ba saboda tsakuwa.
Sosai.
Ƙasa a cikin wannan gari ɗin da ka wannan dama kai.
Mm.
So a addini wannan aikin aka yi. Addinin musulunci wannan aikin aka yi.
Haka. Mm.
Kuma wannan aiki ɗin, yadda muka yi ishara a shirin da ya wuce, gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba.
Na'am.
Kuma har yau ɗin nan muna fama da wannan gurɓata ɗin.
Na'am.
Kuma Allah ma ya nuna cewa mutane ba za su iya yin tahrifin Alƙur'ani ba, ba za su iya gurɓata shi ba, su iya ɓata shi akan kansa ba.
Mm. Na'am.
Amma za su iya wasa da ta'awilinsa.
Mm.
Za su iya wasa da ta'awilinsa. To za a iya canza masa wato ragamarsa zuwa wani abu. Ga abin da Allah yake nufi sai a fassara shi da wata ma'ana daban.
Mm. Da wata ma'anar daban. Mm. Ko kuma mutum ya ɗauko ayar Alƙur'ani sai ya sanya ta a kan wani maudu'i wanda ba shi take magana a kai ba.
Ba wannan maudu'in take magana akai, ko kuma ya yanke ta daga siyak ɗinta saboda ya fitar da wata ma'ana da za ka sa ta a cikin siyakinta da ma'anarta da gaske za ta fita, saboda ya fitar da wani ma'ana wanda shi yake so, kuma wannan in yanke ta za ta ba da wannan ma'ana ɗin.
Mm. Na'am.
Tunda kamar magana ne ka yanke daga cikin magana ta wani ɓangare sai a ji wannan ɓangaren kawai, sai a ce ba ji ragowan ba, sai a ce gashi ya zagi wani,
Mm. Sosai, ba a ji ragowan ba. Haka.
gashi ƙarar ya zagi wani misali.
Mm.
So wannan aikin aka yi. Kuma gaskiya a tafiyar tarihin ɗan adam gaba ɗaya ma ba abin da ya fi muni da wahalar bincike da gyara irin wannan.
Na'am. Na'am.
Saboda misali in ya zo aka samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai a gutsure daga rabi wata kalma sai a sa wata kalma a wurinta.
Alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Ka san a nizamin kowanne harshe wani lokaci in ka canza harafi ko ka canza ma wasali magana takan canza,
Mm. Sosai, sosai. Ya ba da wata ma'anar daban.
sai ba da wata ma'ana ɗin.
Mm.
Sai a cire sai a sa wata ma'ana ɗin wanda ta gurɓata ainihin ma'anar da ake nufi.
Na'am.
A je can ƙarshe a gutsure. Wannan aikin an yi shi a hatta lokacin da aka fara dogaro da silsilar hadisi, ma'ana silsilar wanda suka rawaito shi ruwat.
Mm. Na'am.
Don ana so a ga wannan wanda ya rawaito ɗin wane ne shi, saboda kowa bisa irin aƙidar sa yake rawaito abin da ya ga dama ya ce wannan daga cikin manzo, ko kuma a'a ya karɓi abin da ya ga daman da ya daidai da ra'ayinsa daga cikin abin da aka ce wannan kuɗin da aka ce wannan daga annabi ya zo.
Mm. Mm.
Tunda dai ta riga ta bayyana cewa akwai kuɗo, yanda za ka samu ra'ayin da yake daidai da ra'ayinka a cikin hadisan manzo, to haka nan za ka samu kuma wanda yake saɓawa ra'ayinka.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Saboda in ka zo ka ce kai mabiyin Ahlul Bait ne, za ka je ka binciki hadisai, za ka samu hadisan da za su zama suna daidai da ra'ayinka a wasu fannuka ko kuma a wani ɓangare.
Mm. Na'am. Haka ne.
To amma kuma a daidai lokacin za ka samu hadisan da sam sam kuma rushe ka ma suke yi,
Mm. Sosai.
rushe ka suke sosai. Shi ma wancan ɓangaren shi ma hakan ya tafi ɓangaren ka, shi ma zai iya samun hadisan da suke gaya masa baya a ra'ayinsa, kuma zai samu hadisan da suka saba masa.
Mm. Mm. Tabbas.
Wannan shine an zuba ƙasa a cikin gari ɗin kenan.
Mm.
Babu haqq khalis, babu kuma batil khalis.
Mm. An gauraya su da juna.
An gauraya su da juna.
Mm.
Su kuma amawa irin kwasakar mahaukaciya zan ce kenan ake musu, ko kuma dai bogi ake musu.
Na'am. Mm.
Kawai shi ya isa ka zo ka tsaya kan mimbari Ka buɗe muryar ka ce an rawaito daga manzon Allah a littafi kaza, wanda ya rawaito ɗin wane ne? Abu Huraira misali ya ce manzon Allah ya ce. Wannan faɗin manzon Allah ne. Yadda in ka ƙi karɓan wannan magana tashi, shi wanda ya rawaito wannan riwaya ɗin sai ce maka ƙi karɓan maganar manzon Allah. Abin da yake rattaba kuma akan ka ƙi karɓan maganar manzon Allah kenan, ka ƙi karɓan maganar Allah subhanahu wataala.
Wata'ala.
Abin da yake rattaba kan wannan kenan, ka fita daga cikin biyayyar Allah subhanahu, daga cikin musulunci.
Musulunci.
Don kuma ka ce a'a, za ka zo ka tantance, nan ma kuma ka ɗauki wani nauyi wanda yake ba ƙarami ba. Don saboda duk irin tantancewar da za ka yi, duk irin cin gyara da za ka yi a naka nazari ɗin, tunda muna da kamar fatara guda uku.
Na'am.
Muna da lokaci, ana ce musu fatara, istilahi ne kawai.
Na'am.
Muna ana ce muna da a tarihin musulunci muna da wasu zamani guda uku, in zan iya masa fassara haka a Hausa.
Na'am.
Zamani guda uku. Akwai zamanin nas. Zamanin nassi shine zamanin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake a nan tare da ransa, kuma shine wanda ake nakalin maganar tasa. Shine ake karɓar maganarsa, ake cewa ya ce.
Sosai. Wato za mu iya cewa zamanin da wahayi yake sauka.
Yawwa, nas, zamanin nas. Yawwa, zamanin nas. Saboda haka shi yana nan har yake cewa kathurat alayhi kadhaba, yadda muka ambata.
Na'am.
In wani yayi ƙarya, to wurin raba rigima, wurin raba wannan tantance gaskiyar wannan magana din, wani ya ta magana ya danganta wa manzo, ya isnadin ta zuwa ga manzon Allah, to za a samu, da an koma gare shi za a samu gaskiyar al'amari din.
Na'am. Na'am.
Ga mabiya madrasar sahaba, madrasar Ahlus sunna amma, lokacin manzo ne. Ya wannan lokacin na manzo. Wasu kan ƙara da cewa lokacin sahabbai. Wasu kan ƙara da cewa lokacin sahabbai, amma akalla a itirafin su kuma manzon shi kaɗai ne masumi. Saboda haka shine kaɗai za a iya koma masa. Amma biya Ahlul Bait suna cewa fatarar da a'imma suna nan.
Na'am.
A'immar Ahlul Bait suna nan. Har na 11 su bayan gaba da ya rasu, shi kuma na 12 aka shiga gaiba. To har wannan fatara din ta ma'asumai, sawa'an masumi ɗaya ne ko kuma adadin wannan 11 ɗin ne,
Na'am.
za a iya koma wajen ga masumi sai a ce wani ya ce babanka ko kakanka ya ce. Ina magana kan masumi ne. Sai ce wani ya cika ƙarya akan mahaifina ko akan kakana.
Wato za mu iya cewa a wannan zamanin tunda akwai ma'asumi, idan da wani muƙaddara zai yi ƙarya, ma'asumi yana nan zai ce wannan magana ba daga gare shi ba ce.
Yawa. Ba daga shi ko kuma ba daga, in kuma silsilar masumai to ba daga kakansa ko kuma ko ba da babansa ba.
Na'am. Ba daga kakansa ba ne ko mahaifinsa, eh.
Yawa. So kaga wannan za a samu ɗan dama dama a tafiya ɗin.
In ma gaskiya ya faɗa, to imami ma'asumi yana nan zai tabbatar da cewa eh, wannan daga gare shi ne ko kuma daga kakansa ne.
Yawa. Ko ba daga gare shi ba ne. Muna so mu bayyana wahalar abun ne. To in sai kuma fatara ta biyu, lokaci na biyu ana cewa asrut tadwin.
Na'am.
Lokacin da su wannan masumai ɗin ko shi wannan masumi ɗin, in manzon Allah ne kai da shi kaɗai, ya fake, shikenan ya koma wurin ubangijinsa, Allah ya ɗauki amanarsa.
Na'am.
To saboda haka a wannan lokaci ɗin yanda za a kiyaye wannan hadisai ɗin, saboda kada su samu wasu shigo cikinsu, wani su dinga ƙarya da sunansu da sauransu, sai a duk wanda ya ji sai ya rubuta.
Na'am.
Duk wanda ya ji hadisi sai ya rubuta shi. Taskacewa kenan.
Na'am.
Shine asrut tadwin, asirin lokacin ko kuma fatara ta taskace wannan hadisai ɗin.
Na'am.
A wannan fatara ɗin dole ne haka ɗin ya faru, saboda in ba haka aka yi ba, to kuma al'ummar da za ta biyo bayan wannan generation ɗin, wannan nasl ɗin, za ta zama ba ta da wannan gado ɗin na addini, babu shi a hannunta.
Na'am.
Su suka aka ci gaba da rubutu.
Aka yi ta rubuta wannan hadisai.
Aka ta rubutawa. Har ta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wanda suka ɗauki nauyin yanda aka san, an san kuttabul wahyi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Akwai wasu da aka san su da cewa su wa'annan marubuta wahayi ne.
Na'am.
Shi da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ya ƙarfafa gwiwa wurin a rubuta.
Alaihi wa alihi wasallam. A rubuta ɗin.
To hatta a wannan lokacin nasa akwai wasu wanda suka yi ƙoƙarin su hana a rubuta maganarsa.
Na'am, tun yana raye kenan.
Tun yana da ransa ma. To kaga kenan tun farko suna da shirin wannan tafiya din.
Sosai.
Za su katange mutane daga abubuwan da manzon Allah ya faɗa.
Suna so su ɓoye addinin Allah ta hanyar su ɓoye maganar manzon Allah, abin da ya faɗa ɗin.
Na'am.
Kuma mu da yaƙini muke faɗa, hadafin su ma ba kaɗai wai ɓoye wasu ko sallah ko azumi ko ba.
Na'am.
Babban hadafin su a yin wannan aiki din shine ɓoye falalar Ahlul Bait.
Na'am.
Wannan ita ce da'awar mu, kuma muna da dalilai akai.
Na'am.
Ba wai kawai an ce sallah asuba raka'a biyu ce, su kuma zo su ce misali raka'a uku ce ko huɗu ba. Wannan gaskiya bai dame su sosai ba. Ba abin da yake ƙara musu, ba abin da yake rage musu.
Na'am.
Ba za ka je ka ta dungura ba ne ba, sai ka je ka ta abinka wannan, tunda bai taɓa fannin siyasa ba, bai taɓa fannin mulki ba.
Na'am.
Wannan shine muhimmi. Khilafa, wannan matsalar khilafa din shi yasa ta zama tana da wannan muhimmanci din.
Na'am.
Yasa yan ɓangaren Ahlul Bait suke riƙe da ita kullum, innama waliyukum wilaya, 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 wilaya. Hatta sunan tashar nan ta mu sunanta alwilaya, ko ba haka ne ba?
Haka ne.
Wannan ita ce ainihin matsalar. Sai da aka zaka samu mafi hadisan da aka fi wasa da su su ne wanda suke a wannan ɓangaren wilaya din.
Na'am. Su aka fi wasa da su, ana so a ɓoye su,
Ba mu ce wa ba. Ana so kada su ko kuma ma a canza musu Ma'ana.
a canza musu ma'ana. Ko a ba wa wani su maimakon Ahlul Baiti, sai a jinkirta, sai a ce sai a kai ma wani su.
Sai a cewa ne. To shi sai suka ga daga ina za su fara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne, masumi ne, mafi fiyayyen halitta ne, ba mai kamala da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wa sallam.
Sai daga in muka ce wayo da dabara da siyasa da ta dace, ba siyasa da ma'anarta ta mummuna ta ƙarya da yaudara ba, ba wanda ya fi shi iya fan ɗin fan ya to iyawa ta isarwa.
Gaskiya ne.
Ya san abin da zai faru a bayansa, Allah ya masa wahayi.
Na'am.
Ya san har ƙarshen al'ummarsa me zai faru.
Ya sani.
Saboda haka zai iya ƙoƙarinsa da irin dabara. Kasan Allah ya cika masa hankalinsa.
Tabbas.
Hankalinsa a cike yake sama da duk halittun mutane gaba ɗaya, tun na farko har na ƙarshe.
Tabbas.
Sai da haka dole akwai wasu dabaru da zai bi, duk da wannan ya san aikin da za a yi na gurɓatarwa, to dole zai bi wasu dabaru da zai yi, dole ya bar wani asari bayan da za su iya goge shi.
Tabbas.
Dole ya abin da mutane duk irin masifar da suka yi na goge wannan ba zai gogu ba. Irin su kiran sallah, irin su ta da kiran sallah, ita kanta sallah din, irin kansa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauransu, salatul Ibrahimiyya, ga su nan dai dabaru daban-daban da ya dinga ta yi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
To su abin da suka fara da shi shine inda muka faɗa, suka zo suka sai to abin da za su fara a wurin wannan goge wannan wilaya din shine su gurɓata falala da tunda manzo din hanyar da ya bi ta ya tabbatar da wannan wilayar, sai ya ta bayyana falalar Imam Ali alaihi salam da kuma falalar yarsa sai da Fatima Zahra salamullah alaiha da kuma falalar jikokinsa Imam Hassan da Imam Hussein.
Fatima salamullahi alaiha Imam Hassan da Imam Hussein.
A munasaba, a ba munasaba, a zaune a masallaci, za a tafi ne, za a dawo ne, kusan za ka iya cewa duk lokacinsa iya cikin bayyana wannan falala ɗin ta wa'annan.
waɗannan abu.
Ɗaya daga cikin hanyoyin isarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
In zai tafi yaƙi, ƙarshen gidan da zai sallama da shi gidan yarsa Fatima salamullah. In ya dawo daga yaƙi, farkon gidan da zai fara zuwa wannan gida ɗin.
Tabbas. Wannan dai gida.
In ya fito asuba, ƙarshen rayuwarsa, in ya fito sallar asuba, kullum zai tsaya a ƙofar gidanta
Na'am.
ya ce as-salat ya ahla bait. Wannan sannan kuma su a wani lokaci suna ƙoƙarin sukan Imam Ali a duk abin da yi, sai su soke shi. Shi kuma sai ma ya nuna musu cewa ku sani cewa san wannan bawan Allah ɗin Imam Ali shine alamar mutum mumini ne.
Na'am. Wato shine alamar imani.
Shine ma amal kaga an fita ma daga maganar falala, an tafi manzarta Haruna min Musa ko ba da sauransu ba, ana madinatul ilmu Ali babu karama bar ma wannan.
Sosai.
Sai ma aka tafi ma imanin kuma ba zai taɓa samun cika ba, babu ma shi.
Na'am.
In dai mutum yana gaba da wannan to munafiki ne. Alamatul mu'min, kai alamatul mu'min hubbu Ali, amma kuma alamatul munafiq bughdu Ali,
Na'am. Wato alamar imani shine san Ali.
san Ali.
Alamar kuma munafunci gaba da ƙiyayya ga Imam Ali.
Munafurci shine da shi Ita Sayyida Fatima da yake tana da'iman tana gida ne, ba ta shiga sha'anin abin da yake akwai maza a cikin shi. Yawanci ta fi zama cikin gidanta da tarbiyya.
Na'am.
Tana da ayyuka da yawa, amma dama mu an haramta mana riwayoyin da suke na ayyukanta.
Na'am.
Kaga hatta ita yarsa kwara ta ɗaya, har ita an kama muzanta, ana so ta muzanta mata. Shine ma gaba ɗaya ita ma saboda ya san abin da zai biyo baya.
Na'am.
Kada a ɗauki duk aikin da za ta yi a matsayin wani kawai san rai ne ko kuma wani rashin hankali ne, wal iyazu billahi, kuma da haka. Kaga sai yake nuna cewa ‘yata wannan Fatima,
Na'am.
yardarta yardar Allah ne.
Wato idan ta yarda da mutum,
In ta yarda da abu, ko ma mutum ko ma menene, in ta yarda da shi, to wannan Allah ya yarda da shi.
wannan Allah ya yarda da shi.
Kuma ƙiyayyarta ƙiyayyar Allah ce.
Duk abin da ta ƙi, to Allah ma yana ƙin wannan abin.
To Allah ma yana ƙinsa. Allah yana yarda da yardarta, kuma yana ƙi da ƙinta. Kuma Allah yana fushi da fushinta. To yana yarda da yardarta, kuma yana fushi da fushinta.
Na'am. Da fushinta. Duk wanda ta yi fushi da shi, Allah yana fushi da shi.
Allah yana fushi da shi.
Wanda ta yarda da shi, Allah ya yarda da shi.
Allah ya yarda da shi.
Kun ga wannan ba ƙaramar ishara ba ce mai girma kuwa.
Ishara ba ce ba. To hakan nan kuma akan jikokinsa Al-Hassan da Hussein alaihi salam. Sai ka ce Al-Hassan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna. Wannan fa mun bar ɓangaren kisa, mun bar hadisu dar, mun bar duka wannan. Zan faɗi wannan lafazin mutum ko zai iya rubutawa jan allama ya bincika.
Na'am. Alama Google da mutum ya sa zai ga abubuwa sun shigo.
Yawa, ya sa ya bincika, Aha, yes. So wannan muna maganar kawai ishara da ya dinga ta yi.
Na'am.
Ya ce Al-Hassan wal Hussein imama qama aw qada. Hassan da Hussein ne imamai ne, ko sun tashi sun yi fafata ko kuma sun zauna ba su yi fafatawa ba.
Na'am.
Limamai ne suna na musulunci, na addini. Kaga duk wannan aikin, kaga kenan shi wanda zai zo kuma ce zai rushe duk wannan aikin da manzo ya tsawon shekara 20 har da wani abu, kullum yana ishara kan wannan.
Tsawon shekara 23.
Yana ishara kan wannan. Ya aura wa yarsa kwara ɗaya wa Imam Ali.
Imam Ali.
Wannan mutumin da yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babu aqdakum ali, shauransu da shauransu, har ya bashi yarsa, wato ana nufin bai san abin da yake ba, wal iyazu billah.
Ba zai yiwu ba kam.
Don mai shauran bai kusance su ba kamar shi ba? Ko tafiya yayi Imam Ali, ko tafiya yayi, don baya rabuwa da manzon Allah. Duk inda manzon Allah yake magana shi yana nan. Duk wata waƙiya da ake yi yana ciki.
Na'am.
A wurin duk yaƙi da aka ubar da ɗaya ko biyu, dukkan shi ne akan gargama. Shi ne wanda yake riƙe da tutar manzon Allah ta yaƙi. Tutar manzon Allah, wannan abin da aka ce masa raya. Wannan raya ɗin ta manzon Allah a yaƙi shi ne ke riƙe da ita.
Shi ke riƙe da ita. Na'am.
Ka san kuma muhimmancin wanda yake ɗage da tutar rindina a cikin rindina. Sai da faɗuwarsa ko faɗuwarta shi na nufin faɗuwar wannan rindina ɗin gaba ɗaya ne.
Sosai. Runduna ɗin. Tabbas.
Ba a ba wannan tutar ɗin sai gwarzo na gaske. A wurin manyan kafiran Ƙurayshawa, in za ka je ka yi lissafi a cikin alama Google, ka yi lissafin Ƙurayshawa manyan fitattun gwarzaye da suke da su Quraysh. A lissafa min dukkansu a fama a yaƙi da suka yi da musulunci da yaƙi da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ya kashe su?
Alaihi wa alihi wasallam. Wannan gwarazan na Qurayshawa.
Na Qurayshawa gaba ɗayansu, wa ya kashe su?
Imam Ali.
In muka ambaci guda biyu ma mu ya isa, bari kada mu kawo maganar ma ta Badr.
Na'am.
Su Uqba da sauran, mu kawo kawai Amr ibn Amr ibn Wid al-Amiri.
Na'am.
Wanda ya yi gasa da duk musulmi ba wanda ya iya tunkararsa.
Ya nemi mubaraza.
Ya nemi mubaraza
ba wanda ya iya fitowa.
Mu yi maganar Marhab, wannan bai hude din wanda kowa ya guje shi.
Sosai.
Wannan biyun kaɗai in ka ambace su Sun isa alama.
Na'am.
Tayyib, wannan duka shimfiɗi nake yi wa. Ka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wayansa yayi ayyukan da wanda zai zo kuma ya ce yana so ya rushe wannan aiki din, kaga ba ƙaramin aiki ba zai yi shi ma. Wato za a samu hankalin annabta ne da dabara irin ta annabta wanda take ta'idi daga wajen Allah subhanahu wata'ala, da kuma wata dabara ta shaidanci wanda ta tunkari, tunda ba zai tunkari manzon Allah da tsari irin na manzon Allah in dai ba shi ma yana fagen babban maƙiyin manzon Allah din ba, babban maƙiyin gaba ɗaya ma 'yan adam babu sai wannan jabhatu shaitan din.
Na'am.
Wannan gaskiya ce. To sun ɗauki nauyin za su gurɓata wannan aikin da yi. To ya riga ya ta nuna, ka san su mutane in kana so ka ce musu wannan muhimmi ne, dole ka dinga ta nuna musu falalarsa kenan.
Sosai. Kullum yau, gobe, jibi, a riƙa maimaita ana nuna musu.
Jibi, kullum ka dinga tuna musu. Kana tana musu, kana nuna musu, suna gani. Kuma akwai wata hikima a cikin wannan addini din.
Na'am.
Kuma kowanne addini na Allah ma haka ne, cewa ana yin sa ne da zaɓin kai. Wannan addini ba siyasa ce da za a yaudare ka ba, ka zo ka yi ta da yaudara, a maka boge kenan, a maka fa wannan ka shiga baka sani ba, ka burma. Ba haka ba ne ba. Sharaɗin asasi a tafiyar addini shine al-ikhtiyar.
La ikraha fi din.
La ikraha fi din. Tabayyana rushdu min al-ghayy. Faman yakfuru, kaga bi ikhtiyari, faman yakfuru bit taghut wa yu'min billah fi bi ikhtiyarihi, Da zaɓinsa, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa.
Da zaɓin shi.
Shi da kansa ya riko da wannan igiya din ingantacciya.
Tabbas.
Kaga wannan sharaɗi na zaɓi asasi ne a tafiya. Sama da shi, sharaɗin karɓar ibadu shine niyyatul qurba ila Allah.
Na'am.
Duk ibadar da zaka yi a gaban Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, dole wannan niyya din in baka da ita, wannan ibadar taka ba karɓa ce ba. Dole ka yi niyyar wannan ibada din ka yi ta da niyyar kusancin Allah subhanahu wa
Subhanahu wa ta'ala.
Kusancin Allah shine hadafinka a yin ibada.
Na'am. To ina ga
Shin kaga addini yana ba mu surarsa kamila, kuma tafiyar manzon Allah tana ba mu surarta ita ma kamila. Hadafinsa ga ahlul baitinsa shine kiyaye wannan addinin ga generation da mutanen da za su zo nan gaba.
Na'am.
Wannan shine plan da tsari na manzon Allah sallallahu da ahlul baiti.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. To masu kallon masu girma, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda idan masu kallon mu dai basu manta ba, wannan shiri ne na musamman wanda wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, take ɗaukar nauyin kawo maku. Insha Allah yanzu mun dawo, za mu koma ga su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah gafarta malam.
Na'am.
Bismillah ku.
To zuwa dai wannan gaba din ya bayyana a gare mu cewa wannan aikin, wannan plan din, wannan tsari din na manzon Allah ne.
Na'am.
Tsarin faɗin falalar wane ko wance ko wane.
Na'am.
Saboda a bisa ɗabi'ar tafiya ta ɗan adam, ba ka iya yabon mutum kafin ka ga ƙarshensa.
Na'am.
Za ka iya ɗan yabonsa ɗan lokacin da yake wani aiki na gari misali, amma daidai wannan lokacin ɗin, daidai wannan kawai ba ka iya cewa ga hatta ƙarshensa ga yanda yake.
Sai idan ka ga ƙarshen.
ga Cikarsa. To da wannan ba aikinka bane ba. Saboda wannan Allah ne ya sani, sannan kuma ba ma naka bane ka faɗa ba. Tsabar mutum ya ta gwagwarmayarsa, ya ta fafatawarsa, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya ta fafata har ya sadu da Ubangiji. Muhimmi a lokacin da akan me zai yi Zai kirkire, akan me zai gama, akan me zai wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin.
Na'am.
Khatima, husnul khatima da ake cewa Allahumma arzuqna husnul khatima, Allah ya ba mu gaba da husnul khatima. Ƙarshen abin da mutum ya gama yana kai, wannan shine natija ta aikinsa na zaman duniya.
Shine sakamako.
Shine sakamako. Kuma haka ba yanda Imam Ali din ya gama da aka sare shi a masjidar Kufa, kaga furcin da ya shine fustu wa rabbil Ka'ba. Na rabota, na rantsa ɗakin Allah na rabota.
Haka ya ce.
Ƙarshen abin da ya faru da shi a sallah a asuba, kuma akan addini, kuma daga wanda suke an gurɓata musu tunaninsa akan addini. In manzon Allah ya fafata da kafirai da suka ƙin addinin, to shi wannan ya fafata da wanda aka gurɓata musu addinin.
Addini, Khawarijawa kenan.
Khawarija kenan. Kuma a kafin su ya fafata masu gurɓata addinin, wanda suke ta'awilinsa, da kuma wanda suka zame daga addinin, alqasituna wal mariquna da sauransu duka.
Duka dai ya fafata da su.
Da dukan sai fafata da su. Ya ce annabi ya fafata akan saukar da addinin da kafa shi, ni kuma na fafata akan kada a yi ta'awilinsa saɓanin yanayi. Na yi fafatawa da gurɓatawarsa. Annabi ya fafatawa da sauko da shi, kuma na fafatawa da gurɓatawarsa da aka yi. Wannan shine, na'am, tafiyar dole ne, tunda muna da ɗan time, dole mu faɗe ta yadda ta taso, saboda mutum ya san irin barna da ta faru. To shikenan, ka kenan faɗin falalar mutum da har faɗin a falalar makomarsa, ba safai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake wannan irin wannan magana din ba. Misali a maganar Imam Ali, kowa ya san cewa manzon Allah a suratul bayyina ya nuna masa cewa wannan khairul bariya din, kowa ya je ya bincike tafsirin khairul bariya a kowane tafsiri ya ga dama, in banda kwara ɗaya wanda ba zan faɗe shi ba. So ya nuna cewa wannan khairul bariya din, wannan mutanen da su ne mafi alkhairin duk tafiyar ɗan adam a cikin adam, su ne mafi alkhairin ɗan adam a ran lahira. Sai ce Ali, kai ne da shi'arka.
Suratul bayyina kenan.
Suratul bayyina. Kai ne da mabiyanka za ku zo ran tashin kiyama akan mimbari na haske.
Innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika humul khairul bariya.
Na'am. Za ku zo ran tashin kiyama akan mimbarai na haske. Kafin ya gama yana masa magana, kai ne ma jagoran tafiyar mu, mafi alherin mutane a ran tashin kiyama. Sannan ba wanda zai shiga aljanna sai ka sa masa hannu.
Sai ya mai stamping, ya mai ya mai signing.
Sai an sa masa Allah ya kicara an zo kan sirat na ce ku tsaida su. Ku tsaida su. Za sai an tambaye su. Kifum innahum mas'ulun, ku tsaida su, tambaye su. Me yake tambaye su? Wilayar Imam Ali. Wanda yake da ita ya samu fasfo din wucewa, ya samu lasin na wucewa. Wanda ba shi da ita kuma to akwai bayani. Qasimul jannati wan nar. Wanda ma yake raba mutane wasu waye zai, wanda kasan da zai tafi aljanna, wanda kasan da zai tafi wuta, shine kansa Imam Ali. Waye manzo Allah zai faɗi hatta a makoman ma wata falala ce yake da wani makami ne yake da ita a can din ma, ka bar magana da duniya din ma. Hakan nan kuma Hassan al-imamain al-ma'sumain, al-imam al-Hasan wal Husain alaihim assalam, su ma sai suna cewa sayyida shabab ahli aljanna. Yarsa Fatima salamullahi alaiha ce sayyidatu nisa'i Alamin, sayyidatu nisa'i ahli aljanna.
alamin.
Har makomarsu ya riga ya faɗa a cikin falarsu.
Na'am.
To wanda makomarsa ma annabin Allah ya riga ya faɗa kuma ya lamunce mishi, ya masa stamp ɗin cewa wannan ga ma makomarsa ne take. To kuma wannan shine abokin gabanka?
Ina.
Wa'annan su ne maƙiyanka, wal iyazu billah.
Wa iyazu billah.
Wanda ƙin su munafurci ne, to ma maƙin son su ma wajibi ne.
Tabbas.
Son su wajibi, kai son su hatta a fannin ibada, hatta a wurin ibada. In baka musu salati ba a cikin sallarka, sallarka baka ya ce ba.
Tabbas.
Man lam yusalli alaikum fala salata lahu. Jama'a, na'am zaman makoki ne, na'am Ashura ce, amma kamata ya a san menene darajar Ashura din, me yasa ake Ashura din, don me ake wannan zaman makoki din, don me ake wannan baƙin cikin, don me ake wannan kuka din, don me ake sa wannan baki din,
Na'am. Don me kuma ake yin shi duk shekara shekara?
don me duk shekara har muka zama take kullu yawmin Ashura
Ba a daina yi ba. Ya zama ma kowace rana
wa kullu ardin Karbala,
Karbala, kowace ƙasa.
kowace rana, kowace ƙasa ma Karbala ce, kowace rana ma Ashura ce. Ka san me ya faru, me yasa ta samu wannan imtiyazi din, don me take da wannan makami din da wannan daraja din.
Tabbas.
Abun ya wato kamar yadda na faɗa a shirin farko, abun ya cancanci a masa duk wannan, ya cancanci duk wannan kuka din da duk wannan baƙin ciki din da duk wannan rayawa din da wannan jaje abun da shekara 100,000 wanne daga cikin musulmi ya fita an kashe shi shikenan kuma. Akwai da walakin ne shi yasa. Kuma yawa yawa ko kuma lauje a naɗi ko?
Ta Bahaushe ya ce da walaki goro a miya.
Kaga wannan hadisai din da wannan falaloli din da wannan ayyukan duka
Na'am.
su ne aka so gaba ɗaya a tsige su, a cire su tun daga jijiyoyinsu a Karbala. Da Karbala ba ta faru da haka ba, da wannan bishiyar musulunci ɗin da wannan rassa nata ɗin da yanzu babu ita. Dawwamarta da wanzuwarta tana tsaye ne akan wannan raya wannan waƙi'a ɗin.
Na'am.
Tana tsaye ne akan wannan Ashura ɗin. Duk lokacin da aka manta da Ashura, aka cire Ashura a cikin tafiyar addini, to wannan addinin ya tashi. Wannan da wannan mafhum ɗin, ba wai duka sauran wanda suka ɗauki kowane ra'ayi ba, masu wannan tafiya ɗin, saboda nan ne ainihin maganar.
Na'am.
Wannan shine ginin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yayi, kuma da wannan jinin na Imam Husaini da iyalan gidansa shine raya wannan bishiya ɗin da ci gaba da rayuwarta.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Kuma koke da za mu yi da raya wannan munasaba da za mu yi shine zai tattunawa cewa ga inda aka sari musulunci.
Na'am.
Middin idonmu yana kan wannan wurin da aka sare mu ɗin, inda aka mana lago, to kaga mun san inda yake mana ciwo, kuma mun san irin ɓarnar da aka yi, kuma kullum muna cikin hattara akan wannan ɓarnar da aka yi.
Na'am. Tabbas.
Shi yasa duk abin da muke da shi na sani da addini daga Ashura ya zo,
Na'am.
daga wannan fafatawar Imam Hussein ɗin ya zo, daga wannan shahadar Imam Hussein ɗin ne, daga wannan jinin Imam Hussein ɗin ne. Kaga in baka ɗauko bayanin abin daga farko ba, kawai ka shiga an kashe jikan manzon Allah, kai kuka kai da ki ƙirji, shikenan kuma sai a kalle ka ayi dariya. Sai kuma sai me? A'a, ba magana sai kuma menene. Shine ma komai, ba ma menene ba, shine komai wannan.
Tabbas.
Yawwa, Ashura ita ce komai a wannan tafiya ɗin ta addini. Mu dawo kan sababai ɗin.
Na'am.
To duk wannan, wani zai iya ce to duk wannan isharar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, duk wannan aikin da yayi, duk wannan falalar da ya bayyana ta Imam Ali a suratul Bayyina, hadisul Saqalain, wannan a Ghadir, duk wa'annan abubuwan, duk wannan aikin, anya kuwa za a samu ta al'ummar da su iya rushe wannan?
Alaihi wa alihi.
Na'am, zan ce maka ba zai rusu ba, amma da suka yi amfani da wannan tafiya irin wannan aiki na shaiɗan na gurɓata Mai kyau da mara kyau a wuri da tunda ba san ba zai iya tsige wannan abun ba gaba ɗaya. Zai ƙoƙarin sa, ba wai ba zai gwada ba dai ba.
Sai gwada.
Zai gwada.
Amma ba zai kai ga nasara ba.
Amma ya san cewa ba zai iya cire shi gaba ɗaya ba. Nuna so nuna inda abun ya zama shaidanci. Kaga ba zai iya. Shi yasa Allah ya ce wallahu ya'sumuka minan nas. Wallahu ya'sumuka minan nas. Ba wai ba za su yi gwada ba ne ba. Za su gwada, amma al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum. Sun yanke fata akan za su iya gaba ɗaya goge addinin. Da saboda sun yi ƙoƙarin su gurɓata masa a lokacin da sun ci ƙoƙarin su kashe shi a lokacin da iya nan da ransa.
Na'am.
Su wannan tafiyar su Abu Sufyan din sun yi ƙoƙarin su kashe shi, sun yi ƙoƙarin har suka gaza. Duk irin kullama auqadu naran lil fitnati ko atfa'aha Allah.
Lil harbi
Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah.
na'am lil harbi adfa'aha Allah. Na'am.
To kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Sun ka ta wannan ƙoƙarin, suka ta wannan ƙoƙarin a ransa a lokacin rayuwarsa, har suka je suka yi suka gaza, suka samu sarewa, sai suka ce to mu jira ya mutu.
Na'am. Na'am.
Duk dabarar da za a yi a Makka an yi ƙoƙarin kashe shi bai yiwu ba. A dawowa daga Tabuka ne, a wannan wadi ɗin nan ma bai yiwu ba.
Na'am.
An sa masa guba a abinci, nan ma bai yiwu ba. Ka gane duk ƙoƙarin da suka yi na kawar da kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yiwu ba. Sai suka ce to shikenan mu jira, duk abin da muka yi sai Allah ya warware shi. To mu jira ya mutu.
Na'am.
Ba dai shine kariyar ba, to in ya mutu ba magana ta kare ba. Shine wannan maganar da wani ayatul to a yau da suna jiran ka mutu,
Na'am.
da suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fake.
Alaihi wa alihi wasallam.
To da Allah shi sa mutum ba zai gane ma'anar cewa al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum ba sai ya san wannan ya san wannan wato wannan sura din, wannan hoton wanda muke bayyana shi.
Na'am.
Suna jiran ya rasu saboda ai shine Allah yake masa kariya.
Na'am.
To in ya rasu me zai bari? Littafi ne ya rubuta shi, wannan mai sauƙi ne, za mu iya wasa da shi, mai sauƙi ne da ƙarfin takobi ma, tunda ai Allah shi kaɗai ya ɗauki nauyin karewa.
Na'am.
Shauran fa ba ta cikin kariyar ai.
Na'am.
To shikenan, tunda mun yi ƙoƙarin mu, mun haɗa gwiwa da Yahudawa, mun haɗa gwiwa da mushrikai, an yi duk dabarun da za a yi, duk abun bai ci nasara ba. To shikenan a jira, a jira ya mutu. Kuma ka san har yau wanda suke faɗa da addini har yau ɗin nan, wanda suke gaba da tafiya ta addini har yau ɗin nan irin tunanin su kenan. Za su ga waye shugaban wannan tafiya ɗin, waye babban wannan tafiya ɗin.
Na'am.
Ta sa su ƙoƙarin kawo masa matsaloli, kawo masa in bai yiwu ba, to ƙarshen tunanin da za su shine a kashe shi. In an kashe wannan kan maciji ɗin shikenan. To an sare kan maciji kamar haka su tafi ka sa a kowane Hausa ka sare kan maciji shikenan, magana ta ƙare, gangar jiki ba ta da ma'ana. To shi wannan babban tafiya ɗin a kawar da shi, an kawar da shi shikenan magana ta ƙare, tafiyar duk ta dawo da ce. Tunda adadin da shi ake dogaro a wurin tafiya ɗin.
Na'am.
To su ma haka suke, sukan yi suka yi suka bai yi ba, suka ce to shikenan mu jira ya rasu. Ai yana mutuwa shikenan. Ai dama Allah ba caye zai tilasta mutane su yi addini ba dai ba, caye zai kare manzansa ne.
Na'am.
To ya kare shi din. Mutane fa ai bai ce zai kare su ba, ce zai ba su da zaɓin su ne. Wannan aikin mu ne, muna da jagoran da zuna wanda mun da za mu da su.
Na'am.
Shine da ya kafa Imam Ali akan cewa to duk wanda yake ni ne jagoransa, ni ne waliyinsa, fa hadha aliyun maulahu.
Na'am. Maulahu.
Wato ya bar magaji. Nan ne suka sare,
Na'am.
su ci kacca ya ɓata tafiya ta, wato ya ɓata mana tunaninmu da plan ɗin da muka yi akan tafiya ɗin ya ɓata. Da bai ce ga wane ba, bai ayyana ga wanda zai yi aha khalifanci zai zama khalifarsa ba, bai ayyana ga wanda zai gaje shi ba tun duk tsawon wannan lokaci ɗin.
Ga wanda zai yi.
Saboda suna jira a wancan lokacin da wuri ya faɗa, da su za su yi ƙoƙarin su kashe wannan khalifa ɗin ma kafin shi ɗin ma.
Kafin shi.
Ka duba ga dabara irin ta manzo Allah. Da farkon tafiya sai dai ishara.
Sai dai ishara aqdakum manzalata Haruna bin Musa, sai dai irin wannan. Ana madinatul ilmi aliyun babuha, Hubbu aliyun imanu wa bughduhu nifaq, sai dai wannan kawai.
Wa aliyun babuha. Wannan isharori.
Wannan kuma mai sauƙi ne, za mu iya ɗaukar nafsin wannan hadisai ɗin mu dangana wani su. Akwai wanda zai ce ba shi ya faɗa ba?
Babu.
Ha, babu. To amma kuma in ya zo ya ayyana da kansa ya ce ga magaji nawa ne, wannan ya za mu je mu tilasta masa da ƙarfi ne mu kawo wani ya daga hannunsa ce wannan ma magaji na ne?
Ba zai yi ba.
Nan ne wannan aikin da manzon Allah ya shine ya bata musu tafiya din.
Na'am.
Dama sun je su ko su bakwai ko su takwas a cikin, ana cewa ma a wata riwaya cikin ɗakin Allah ba suka zauna. Wai suka yarjejeniya in dai Allah ya ɗauki amana sa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su za su ɗauki, su za su karɓi ragamar mulkin tafiyar abin aikin da ya yi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Yarjejeniya sosai suka je suka yi, ana cewa sa hannun da suka yi ma da jini suka yi shi. To ga manzon Allah a ƙarshen kafin Allah ya ɗauki amanarsa sai ga ya ɓata musu tafiyar.
Ya ruguza wannan shirin nasu.
Sai ya ruguza wannan shirin nasu. Shine al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Shikenan an ɓata musu tafiya. To za su haƙura ne? In ka ce min za su haƙura, to shaidan zai daina aikinsa kenan. Wannan fafata ɗin ba ta da ƙarshe. Shi yasa nake cewa Karbala za ka iya mata, za ka iya kallanta ta fuska daban-daban.
Na'am.
Za ka iya kallanta ta fuskar kai da san ranka. Kai kanka a cikin tafiyarka, kai kanka mutum ɗaya, kai wannan. Akwai wannan jabha guda biyu ɗin. Akwai wannan fagen
Ɓangarori guda biyu.
Wannan fagen fafatawa ɗin guda biyu a cikin duk mutum.
Na'am.
Tunda akwai hankalinsa kuma akwai san rai. Ba wanda yake rabuwa a cikinmu da wannan. Ba wanda ba hankalinsa ba nuna masa ga daidai, kuma san ransa ga abin da yake so.
Na'am.
Ga abin da yake so yi, wani saɓanin hankali wanda shine saɓanin addini. Kuma mu da shi. Kuma kullum kana cikin wannan fafatawan da kanka. Wato kullum wannan jabha guda biyu ɗin ta Imam Husainu da jabhar Yazidu tana cikin ranka. Wata ran kai ɓangaren Imam Husainu ka ci nasara, wani lokacin su wancan ɓangaren su ci nasara a kanka. Muhimmi akan wanne zaka gama
shine abu mai muhimmanci.
Shine muhimmi. Wannan in ka kalli waqi'atu taf, ka kalli Karbala a cikin ranka.
Na'am.
To in kuma ka zo ka karɓi, in ka kalli Karbala kuma a waje bayan mun fito daga cikin ranmu a ayyukanmu, su ma ayyukanmu aikin wannan fagen ne.
Na'am.
Ko kana aikin rundunar su Yazidu da Amr ibn al-As da Ziyad ibn Abihi da Ubaidullah da Umar ibn Sa'ad da sauransu.
Umar bin Sa'ad su Shamr.
Su Shamr duka. Ko kana aikin su ne, ko kuma kana aikin Imam Hussein alaihi salam.
Alaihi salam.
Ko kana rundunar su Amr da su Shimr, ko kuma kana rundunar Imam Hussein a aikinka a waje. Mutanen da yake tare da su, al'ummar da yake tafiya tare da ita, jama'ar ka da yake tafiya tare da ita, suna wani ɓangare ne, suna wace jabha ce. Za ka sani. Shi yasa nake cewa tafiyar Imam Hussein, tafiyar Karbala ita ce rayuwar mu.
Na'am.
Ita ce rayuwar mu. Daqiqan, tunda mu yanzu ba za mu zai ce to me yasa ba za ku ce kuna rundunar manzon Allah ba? Ko wanda zai iya wannan magana din. Dan me za ku ce kuna cikin rundunar manzon Allah a Uhud da Badr da Hunain da sauransu? Me yasa ba za ku ce haka ba? Muna cikin rundunar manzon Allah a koyarwar da ya bari, sai dai zarfin mu ba zarfin wanda suke tare da shi ba ne ba. Wanda suke tare da shi suna yaƙi da kafirci ne bayyananne. Abokan gaban su Quraysha ce, mushrikai ne da gumakansu. Wani lokacin suna cin gumkin man daga dabino suka yi shi Wasu wannan su saboda haka shi yaƙin da yayi shi na shigo da addinin ne, na kafa addinin, na sauko da addinin ne.
sosai. Na'am.
Mu muna rundunar Imam Husaini ne, rundunar yaƙi da wanda suke fatawa wajen ɓata addini. Munasaba ce ta zaman da makan ta samu muna nan.
Wancan na kafawa an riga an kafa, saboda har su abokan gaban wato dabara ta ƙare musu, sai bayan da za su sai da su ɗauki kansa shi addinin kansa su amfani da shi wurin kafa mulkinsu da wurin tafiyar da san ransu, da wurin tafiyar da sha'awarsu.
wajen sosai.
Sai zama to dole annabi ya riga ya rufe musu wannan ƙofar, ba za su iya komawa gumakansu na da ba.
Tabbas.
Wannan ma wani aiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabara ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rufe baki, aka rufe ido akan wannan munafikan da suka zauna a ciki din, har ta zo ga shikenan bayan da za su yi, sai dai su yi amfani da wannan rigar
Alaihi wa alihi wasallam. Rigar musulunci.
wasu rigar musulunci. Saboda haka yanzu ba kai tsaye da kafirai muke ja in ja ko muke fafatawa ba. Yanzu ana yi fafatawa ne da wanda suke ƙoƙarin canza musuluncin daga cikinsa kuma, ko kuma suka canza suka gadar.
Canza musulunci. Kuma wannan fa ya fi haɗari, shi wannan na biyun.
To.
Domin kamar yadda muka faɗa, shi wancan na farko lokacin manzon Allah mushrikai ne, an san su daman su ba yau ba su shiga cikin musuluncin ba.
Aha, abokin gaban bayyananne ne.
Su kuma wayannan sun riga sun shiga cikin musuluncin, sannan sai suke so su yi amfani da shi.
To. Sun shiga rigar sama sace shine gaskiya musuluncin da suke yi.
Sosai. Sai suke son su yi amfani da shi domin canja wannan abin da shi manzon Allah ya zo da shi.
Na asalin kuma shine jabu. Aha. Na'am. Ka tafi tare da ni kenan.
Sosai.
Ka ga yanayin hatsarin abun? Shi yasa dole mu ta raya Ashura.
Sosai. Tabbas.
Don me za mu raya ta? Gurɓatar har yanzu tana nan. Na ce maka ɓata hadisai da aka yi har yau muna fama da shi. Ɓoye falalar Ahlul Bait da aka yi har yau muna fama da shi. Ɗibar falalarsu da aka yi aka danganta wasu har yau muna fama da shi.
Tabbas.
Ashura ta ƙare kenan?
Ba ta ƙare ba.
Aha.
Tana nan.
Yawwa. Wannan shine. Wannan shine. Kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala hatta ta bayyana gaskiya.
Tabbas.
Kuma ita ce hikmar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kuka kafin ma a kashe jikan nasa.
Alaihi wa alihi wasallam.
Shi ya fara sunnanta wannan koke din.
Tabbas.
Tun Imam Hussein yana jariri da aka kawo masa shi, ya fashe da kuka. Har ake tambayarsa me yasa, ya ce yanzu Jibril ya zo mu, ya ce min wannan jikan na kana son sa? Ce ina son sa. Ya ce to al'ummarka za su masa kisan gilla. Tun daga manzon Allah kukan aka fara shi. Mu muka fara ne?
Shi ya fara yi.
Yawa, shi ya fara yi, mu muka fara ne? Mu sunna muke bi.
Ina ba mu bane. Tabbas.
Tun daga manzon Allah aka fara kuka.
Manzon Allah ne ya fara yin kuka.
Shi ya fara kuka. Shikenan sai suka nace akwai asrul, wannan asrul nass. Sai kuma asrul tadwin, lokacin da suka dinga ta rubuta wannan rubutan a hadisai din.
Rubutu. Na'am.
To a nan fa aka fara fafatawa. Ga wasu an ɗauke su ma'aikata na musamman, ana biyan su albashi, aha, na rubuta. Kaga ba su iya suka hana manzon Allah cika addinin da su da shi ba. To wanzuwarsu za su hana. Za su, amma ta hanyar gurɓatawa, ba ta hanyar ta hannun ma ya yi ƙoƙari amma bai yiwu ba ne ba.
Na'am.
Sai lokacin ƙasar musulunci ta ɗan samu girma. Kuma sahabban suna da yawa wanda suka ji hadisan.
Na'am.
Na'am, an hana su riwayar hadisi din. Na'am. Wannan ya yi ƙoƙari ya hana din.
Na'am.
Hatta a faɗa din ya hana. Don wasu da suka faɗa ma an dake su. Wasu an kore su, wasu an hana su albashi.
Duka.
Duka. Ga kuma wa'annan an sa suna ƙirƙiro wasu daban. Maimakon a bar musulmi ya yi wa'azi a masallacin musulmi, sai a kawo wani bayahude shi zai wa'azi.
Wasu hadisan ma ƙona su aka yi.
Ka gane? Hadisan Qur'anin ma ƙona shi aka yi, baranta na hadisan an ƙona. Aka hana musulmi wa'azi, aka hana musulmi riwayar hadisi. Wai sai Ka'abul Ahbar shi zai zo ya dinga ta kawo Isra'iliya ɗinsa kawai na addinin sa na da. Shiga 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 musulunci. Duk wata hanya ustazu da za a yi wannan gurɓacin an yi. To kaga asrul tadwin kenan.
Na'am.
Asr na ƙarshe shine asrul wannan da muke a cikin sa mu. Asrul taqlid. Kaga an samu asrul nas, asrul tadwin, sai asrul taqlid. Mu na ƙarshe sai abin da gado ya zo Ya kawo shi kawai.
Gashi dai saura minti 1 za mu je hutu.
Yawwa, abin da gado ya kawo muka samu iyaye da kakanni, sai mu to wannan shine addinin Allah, sai mu yi. Mun ce wannan lokaci na farko akwai damar a gyara.
Na'am.
Lokaci na biyu an sha wahala, saboda akwai wanda suke yi na gaskiya suna rubuta, akwai wanda suke yi na ƙarya suna rubutawa.
Na'am.
Aƙalla hatta zuwa wannan lokaci ɗin, rundunar shaiɗan bayyana take, rundunar Allah a bayyana take.
Sosai.
To an kwaɗa duka wannan aka miƙo mana mu kuma na ƙarshe. To mu kuma abin ma ya fi rikida mu yanzu a zamaninmu, a lokacin mu na yanzu ya fi kwaɗo da rikida. Aƙalla da ba mai sauƙi ba ne ba ka gane wannan sahihi ne ko ba sahihi ba ne ba, ba mai sauƙi ba ne ba. Na'am, akwai wasu dalili, akwai wasu hanyoyi da dai za ka iya ɗan kwatantawa, amma duk ka tantance tas tas iya da wahala wasu.
Za a ɗan iya bi.
Ban ce ba zai yiwu ba, amma iya da wahala, iya da wahala.
Amma yana da wahala. To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To za ka iya tafiya insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci a inda kamar yadda aka saba layukan wayoyinmu za su zama a buɗe, filin kuma naku ne, za ku iya shigowa domin ku ba da taku gudunmawa ɗin insha Allah, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allahu yanzu filin naku ne, za ku iya shigowa, za ku iya yin kira ta waya ko kuma a turo da saƙo ta WhatsApp domin ba da gudunmawa a cikin wannan shiri ɗin insha Allah. To Allah gafarta malam, ina ga za mu iya ci gaba kafin mu samu kira.
Kira insha Allah. To iya zuwa wannan zuwa yanzu na haka nan mun yi shimfiɗin da zai bayyana muhimmancin wannan koke ɗin da wannan raya wannan rana ɗin da sauransu, saboda abin raya addini ne.
Na'am.
Raya addini ne wanda manzon Allah ya so ya wanzar da shi da wannan sura ɗin.
Na'am.
Wannan sura ɗin ta addinin sahihi al-islamul asil ita ce aka gurɓata a wannan tafiya ɗin.
Na'am.
Aka kawo wata musanyarta aka sa a wurinta. Wannan ce da'awa ɗin, wannan ita ce da'awar mu.
Na'am.
Ba addinin ya tafi ba ne ba yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya so ba ne ba.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ma san rai da wannan wanda suke kasatun da wanda suke ta'awilin sa, wanda suke ƙoƙarin ɓata shi. Wannan ita ce kuma kamar kiffar su, wato ɓangaren su a tafiya ta siyasa ta addini, a tafiya ta mulki, ita ce ta rinjaya.
Na'am. Na'am.
Ɗayar kaffar ba ta ɓace ba ne ba, ba ta zama babu ita ba ne ba, tana nan tana raye, sai dai ita ce tafi rauni a ƙarfi na kafuwa a bayan ƙasa.
Na'am. Na'am.
Wannan shine faru a tarihi.
Na'am.
Amma dama an nuna cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam dama ya nuna cewa wannan addinin ya fara baƙo,
Alaihi wa alihi wasallam. Haka ne.
kuma a ƙarshen zamani zai koma baƙo yanda ya fara.
Baƙo.
To ya za ka iya fassara wannan hadisin in ba wannan mafhumin ka ɗauka, wannan fahimta ɗin ta bayyana a gare ka ba? Ta yana za ka ce addinin ya rauna sai da yawa ba sa yin sa misali, ko kuma saboda wanda ba sa yin sa sun cika yin fasadi, ko kuma saboda wanda suke yin sa sun cika yin aikin asha misali.
Na'am.
Ca aka yi maka ba da a ghariban wa sayaudu ghariba.
Na'am.
Ya an fara shi ne da wannan wani me wannan sabon abu wannan, kuma haka ba suka ce mu ba ji wannan a cikin tarihin kakanni da iyayenmu ba. Ba mu samu wannan a cikin gado da aka bar mana na iyaye da kakanni ba.
Na'am.
Kuma haka suka dinga ta istinkari a Qur'ani ba.
Haka suka riƙa cewa.
Ka sanya duka allolin sun zama Allah ɗaya? Wannan al'amarin naka akwai aljabi a cikinsa. Kan mamaki. Ajibun.
Sosai.
Ko ajaba.
Haka suka riƙa cewa.
Haka suna mamaki sai da ba shine abin da aka saba da shi ba, ba shine abin da aka sani ba.
Na'am.
Ba shine abin da aka gada ba. In ka zo kana yin sa wani abin mamaki ne. Yanzu haka in ka zo abubuwa da yawa Ta koyarwar Ahlul Bait. In ka zo kana sai ga ana maka wani irin kallo.
A riƙa cewa wannan wani irin abu yake.
Wannan wani irin abu yake yi? Wani sabon addini ne, wata sabuwar koyarwa ce, wata sabuwar bid'a ce, wani addini da aka ƙirƙiro shi yau ko jiya. Me wannan? Mu ba san ne ba ne wannan, wani ba san shi ba, mu taɓa ganin sa ba wannan, ba mu taɓa ma jin sa ba. Me ya kawo maganar wilaya? Wa ya ce? Ko kuma sun wannan hoton gurɓatacce na abin da aka gadar musu. Wasu sun zo sun yi wata ƙarya, sun wa su wani ƙage, sun wa su wani ƙarya daga sahabbai misali, abin da suka saba su sun wa Ummul mu'minina kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, shikenan wannan gurɓatawar.
Na'am.
Sai da in ka zo kana ba a ma kallon me kake yi, wannan yana da asali ma tukunna. Hatta a hadisan da su wanda suke saɓani da kai din akwai wannan. In alwala kake yi akwai ta a wurin su, irin taka alwala din akwai ta a wurin su.
Na'am.
In wani ra'ayi ne na fiqh ka faɗa akwai shi a wurin su. In wani ra'ayi ne na aqida ka faɗa akwai shi a wurin su. Amma duk wannan ba a ganin sa. Ana ganin kana yin wani aiki, ana iya gane cewa za a iya danganta ka daga mazhaba kaza, to shikenan. Duk wannan abun da yake yi tafsilat ɗaiɗaiku ɗinan ba a kallon su, suna da asali ko ba su da asali.
Na'am.
Kawai za a ce a wannan ɗan bin aƙida kaza ne, shikenan. Sai a ɗauki ta tafi kai tsaye can wurin sama inda ta fara, sai duka a rushe, a ai yan kaza ne yawa, shikenan an gama,
Shikenan sai a
a tashi lafiya, shikenan an gama hukuncin. Saboda already hukuncin akwai shi a cikin littafansu, a shirye yake dama.
Na'am. To muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To Malam Ɗanlami, barkanku da shigowa wannan shiri.
Malam, barkanku da warhaka.
Yawwa, sannunku da shigowa.
Na fata an tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya ayyuka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
To ilahi amin.
Da farko dai muna miƙa saƙon taya murna ga dukkan al'ummar musulmi na zagayowar sabuwar shekara na musulunci.
Na'am.
Dan Allah shi maimaita mana, ya sa mu gana baɗin baɗin baɗaɗa.
To ilahi.
Ƙara mana shekaru masu yawa masu albarka.
To ilahi amin.
Allah ya sa mu dace.
To ilahi amin.
Dafa mana. Dan kuma muna taya ila yau al'umman, muna cin manzo da iyalan gidansa da dukkan al'umman musulmi kuma shigowa watan da aka kashe ɗaya daga cikin fiyayyen halitta.
Na'am. Wato muna taya su juyayi.
Wato sai mata su yayi da jaje na zagayowar lokacin da watan da aka yi wannan kisan na ɗaya daga cikin shugabannin halitta, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda Allah ya zaɓa ko manzon Allah ya gaya ma mutane cewa suna daga cikin shugabannin halitta, yani suna inda ɗaya ne daga cikin shugabannin aljanna.
Na'am. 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 Na'am.
Nabi na cewa Hassan da Hussein shugabannin aljanna ne. Kaga wanda ya kace maka kwar kudu aljanna nan ne ake samun fiyayyen duk wani halitta, duk wani fitar fiyayye shine wanda zai kasance makomarsa shine aljanna.
Na'am.
To kuma su ne shugabannin wannan makanin din.
Tabbas.
Wayannan mutane mutane ne masu kima, masu daraja, wanda Qur'ani ya mana bayaninsa.
Na'am.
Ayoyi daban-daban sun sauka a kansa, suna yabbansu, suna jinjina musu, suna yaba ayyukansu.
Tabbas haka ne.
Kamar wanda aka kama kwanakin na ayan menene ake cewa ciyarwa da aka saukar musamman da yana cewa suna cikin waɗanda suka ciyar da ta miskini da yatimi da asir,
Ayatu tathhir kenan. Ayatu tathhir.
Na'am.
kuma sun ce ne domin Allah, don neman yardan Allah.
Na'am.
Ba wai suna da burin buƙatar godiya ne ko kuma a saka musu, a shi ne don Allah, don neman yardan Allah. Wannan shi ubangijin da kansu ke kenan faɗi ke faɗa ɗin nan.
Na'am.
Nan kuma hadisai an muka magana ga suna barkatai da yawa waɗanda annabi da kansa ya dinga nuni na kimansu da darajarsu da su ma da gudunmuwa da suka dinga baiwa al'umma ɓangarori daban-daban.
Tabbas.
To abin takaici kuma sai ya kasance abin ban haushi, abin juyayi shine kuma ya kasance waɗansu ne daga cikin al'umman wannan annabin Ma abin magana kuma wanda suke takama ma wai su ne halifofin wannan annabin a wannan lokacin, su ne suka iya samar da yanayi da ya kai ga har sun kashe shi wannan ɗaya daga cikin jikokin manzo mai tsare da amincin da Allah shi tabbata a gare shi.
Na'am. Na'am.
To muna duk tsara sai al'umma ga baki ɗaya juyayi da jaje na wannan mummunan waƙiya da ya faru.
Da ta faru. Na'am.
Babban fatan mu shine Allah shi bar mu da su wa'annan ahalin gidan annabin wanda Allah ya nuna mana su ne hanya ƙwallin ƙwal wanda za a isa ya ce da Qur'ani da su ne kaɗai za su ka bi su isa ga kai gare shi.
Ilahi amin. Na'am, ba za su taɓa rabuwa ba.
Kuma yawwa, to fatan mu shine Allah ya ba mu juriya da sabati, ya sa mu a cikin wannan hanyar don isan shi manzon da iyalansa.
To ilahi amin.
Da fatan za a tashi lafiya, Allah shi ba da sa'a.
To ilahi amin. Malam Ɗanlami, muna godiya da wannan ba da gudunmawa. Allah saka da alkhairi. To muna da wani baƙo ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah.
Barkanku da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da
Yauwa, alhamdulillah. Malam Sani Mu'azu, barkanku da shigowa. To muryar naku yana ɗan yin ƙasa haka.
Ya Allah ta'ala ya saka wa annabi da iyalan gidan annabi.
To ilahi amin.
Ilahi amin.
Ubangiji Allah ya ƙara wa malam da lafiya.
Ilahi amin.
Kuma Allah ya taimake ku da waɗannan kwanaki da muka shiga.
To ilahi amin.
Ilahi
Allah ya ba mu ikon ɗaukar darasi.
Da ku gaba ɗaya. To ilahi.
Ilahi amin.
Rayuwar kusan dai gaskiya dole ne wani lokacin za a iya cewa duk wanda zai so iyalan gidan manzon Allah sai ya yi haƙuri da wani abu da ya dace a duniya gaskiya.
Na'am.
Sosai.
Saboda babu daɗewa za ka zo abun farin ciki haɗe da baƙin ciki, haka kuma za a gwamutsa shi a gama.
Mm.
In an gama wannan kuma ba wani tazara kuma a zo a shiga zallar baƙin cikin da gaba ɗaya.
Na'am.
Wanda da a ce ma baƙi zai koma gida ya zauna, iya baƙin cikin da ya sa ya ishe ka ya kashe ka, ba sai ya maka dariya ko ya maka walo ko ya zage ka ba.
Na'am. Na'am.
Sosai ma kuwa.
Sosai.
Saboda ba abin da za ka iya tunawa ya maka daɗi a yayin da Ashura ta gito maka zuciya.
Tabbas haka ne.
A iya mutuntaka kawai za ka ɗauka na ɗan adam.
Mm.
Iya mutuntaka, kar ka kawo wahayi, yawwa, kar ka kawo wahayi, kar ka kawo nasaba, kar ka kawo addini, ka ɗauki mutum kawai.
Iya ɗan adamtaka. Mm. Mm.
Sosai.
Ko iya kafinka ne ka kiwata su, wani ya zo masu irin wannan wulaƙanci da tozarta da kisan gilla da cin mutunci da ke da alfarma.
Na'am.
In lokacin ya zo ya kamata a ce ka shiga wani irin alhini wanda babu irin shi a rayuwa.
Gaskiya ne.
Sosai ma kuwa.
To ballantana dangantaka kusan huɗu, kusan kuma ma ba dangantaka huɗu ba, wilayar gamawarka da duniya lafiya yana hannun waɗannan mutane.
Mm. Tabbas.
Sosai ma kuwa.
To sai zama baƙin cikin su ba baƙin cikin su ba, farin cikin ka ba farin cikin su ba, kai wani abu ka ɗauka na daban.
Mm. Zai zama akwai matsala.
Wannan ni'ima da Allah ya mana, Allah ya kai ta zukatan kowa, Allah ka buɗe ƙirjin yan uwa, Allah ta'ala ya kiyashe mu taɓewa, Allah ya hana mu gaba da annabi da iyalan gidan annabi, Allah ya hana mu rufe bayan imani.
Sosai.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Allah ya taimake ku, Allah ya sa mu karu da abin da za mu ji a hannun malamai a waɗannan lokuta. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara Islama, Allah ya ƙara kare mana ubanmu, ya ƙara kasancewa tare da shi, ya ƙara masa juriya da haƙuri da kuma Allah ya juriya da yan uwa.
To ilahi amin. To ilahi.
Ilahi amin.
Muna godiya.
An gode ma a tashin lafiya a insha Allah.
To muna godiya a gare ku, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya.
Na'am. To insha Allah, Allah gafarta malam.
Na'am. To irin wannan bugowa wayar da ake yi da jaje da ake yi, shi ma wani taimako ne, shi ma wani kuma yakan ba mutum fata na cewa akwai wanda suka yi kyakkyawan fahimta ga wannan tafiya ɗin kuma suka yi kyakkyawan fahimta ga wannan aiki na Imam Hussein alaihi salam.
Mm. Na'am. Na'am.
To wannan dan me zan ce wani zai ce to ai mutumin ka ne, mutumin ku ne, ai naku ne, me abun jin daɗi?
Mm.
A'a, ya zai cewa haka?
Wani zai iya cewa haka kam. Mm.
A'a, kasancewa a ƙasata, a mahallina, a state ɗina, a garina, a ƙauyena akwai wanda ya fahimci aikin Imam Hussaini.
Mm. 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 Mm.
Wannan shi kaɗai ni ina ganin masa, ina masa ganin albarka.
Tabbas.
Ina masa ganin albarka.
Mm.
Hadda aƙalla wannan sautin na Imam Hussein a wannan fagen Karbala ɗin da ya tsaya ya ce hal min nasirin yansuruna, ta ga an samu wani nasir a ƙauye na
Na'am. To ina ga muna tare da. Mm. Sosai wannan sautin ya kai.
ya kai wannan wurin.
Insha Allah muna tare da baƙo. Assalamu alaikum. Aha, to ina ga ya yanke. Ya yanke. Na'am.
Kaga kira ɗin yawwa, da ya kai wannan wurin.
Wannan saƙo ɗin na Imam Hussaini, kiran nan da Imam Hussaini ya kai. Tabbas.
Hal min nasirin yansuruna.
Yansuruna. Na'am.
Lokacin da ya zama shi kadai, ba wani, Ba mataimaki ko kwana ɗaya, duk an kashe su.
Ba mataimaki. Sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai ya kira ce to ba wani wanda zai taimaka mana, mu Ahlul Baiti, mu iyalan gidan manzo, ba wanda zai kawo mana agaji. In ka kawo mashi agaji din, wani agaji ne a lokaci na'am ka zo ka kare shi ne, to amma a yanzu fa wani agaji zaka bayar?
Za ka ba shi.
Shine abin da ya yi shahada a kansa, shine kafa wannan sahihin addini din, shine isar da koyarwa sahihiya ta wannan addini din, shine a yi riko da wannan addini din a koyarwa, a koya, a kuma hali da mu'amala.
Sosai, a kuma isar da wannan abin ga mutane su sani.
shine Saboda ceton kanmu da kuma ceton namu da kuma ceton wanda za su zo gaba. Haka Allah yake so.
Na'am.
Allah ya so kowa ya shiga aljanna. Allah ya so kowa ya tsira.
Na'am.
Hakan nan manzansa, hakan nan wasiyinsa, hakan nan duk sauran wasiyai, hakan nan wannan koyarwa addini take.
Tabbas.
An ce masa an zura shirata kal aqrabin ko? Amma da ƙarshe fa ba aiko shi ba illa rahmatan lil alamin.
Na'am.
Kafatan lin nasi. Kafatan lin nasi ta za ta yi a isar da gurɓatacciyar koyarwa ko kuma a isar da sahihiyar koyarwar Allah.
Koyarwa.
Shi sahihiyar koyarwar Allah.
Na'am.
In sahihiyar koyarwa ce, saboda suka zo suka yi ƙoƙarin rushe wannan tafiya ɗin ta Ahlul Baiti ɗin, sai in tambaye su, ku an umarce ku ku bi Ahlul Baiti ɗin ko kuma ku ba kwa cikin wanda umarnin Allah ya lizimta a bi su? Wato su umarnin bai hau kansu ba na cewa su bi Ahlul Baiti. Inni tarikum fikum thaqalain kitaballahu wa itrata Ahlul Baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Su suna daga cikin wannan wanda wannan umarnin ya hau kansu ko su bai hau kansu ba. To in ya hau kansu, don me za su rushe wanda aka ce su bi din? Saboda su kafa me?
Me suke son kafa?
Allah ya riga ya kafa shi.
Tabbas.
Kuma ya ce a bi shi. Kai kuma ka zo kana rushe shi, to me za ka kafa in ka rushe shi? Alhalin kuma kai ma umarnin ya hau kanka na ka bi shi.
Tabbas.
To kana so ka ce in ka rushe Ahlul Baiti, ka rushe falalar Ahlul Baiti, me za ka kafa? Akwai wanda ya isa ya ce min in aka rushe shari'a ta Allah, wace me za a kafa? Wata shari'a za a sake kafawa?
Na'am.
Laysa ba'd al-haqqi illa ad-dalal.
Na'am.
In ka ce ba za a bi Ahlul Baiti ba, ba za a bi Imam Ali ba, to wa za a bi?
Na'am.
Wannan Allah da manzansa ya ce a bi su.
Na'am.
Ya ka ce wa annan su ba za a bi su ba, to wa za a bi?
Na'am.
Za a kawo wani wanda ke daidai da su da shari'a wanda Allah bai san shi ba, sai ya sa su bai sa shi ba? Ko kuma za a kawo wani shi ma shari'a ce amma kuma Allah bai yi ishara a kansa ba, alhalin shi ma shari'a ne kamar su? Wanda zaɓe za ka kawo?
Na'am.
Tunda tsakanin haƙ da batil, gaskiya da ƙarya, nisbar take tsakaninsu hannun riga ce.
Na'am.
In gaskiya ta tashi naqidaini ne.
Na'am.
Akwai da babu ne. In gaskiya ta tashi, ƙarya ta zauna a wurinta. Ƙarya tana tashi, gaskiya ce za ta zauna a wurinta.
Tabbas.
Bayan da za su dukkan biyun su tashi.
Tabbas.
Bayan da za a yi kuma dukkan su biyun su zauna a wuri ɗaya kuma dukkan su daidai ne.
Tabbas.
Na'am, an kwaɗa su. Wannan kwaɗin na'am na yadda an yi shi, an jagula yadda yana wa mutum wahala ya iya bambanta mai kyau da mummuna.
Na'am. Na'am. To gashi dai saura minti 2.
To a cikin minti biyu Na'am.
Ga ma dai wani ɗan saƙo haka. Yake cewa salam, sunana Baban Inna daga Gombe, Nigeria. Ya ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu sabati. To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah. To abin da zamu kirkire shine, mun ce plan ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da tsarinsa, wato khuttarsa ce.
Na'am.
Tsarinsa ne, Da fitulun shiriya da hanyoyin shiriya ɗin, shiriyar bai batta kaɗai ta zamanto a cikin littafi wanda yake bakinsa a rufe, sai dai kai ka karanta, sai dai kai ka fassara yadda ka ga dama.
Na'am.
A'a, a daidai ka taskace abu iya daga cikin hanyoyin kiyaye shi, kuma ita ce ma hanya mafi girma a kiyaye shi.
Na'am. Na'am.
Na'am, Allah ya taskace addininsa Alƙur'ani,
Na'am.
amma Alƙur'ani shi kaɗai ba zai iya tafiyar da mutane ba.
Na'am.
Dole a samu wanda zai riƙo da wannan Alƙur'ani ɗin, ya yi aiki da shi, ya tafiyar da mutane a kansa.
Na'am.
To manzon Allah sai bai bar wannan ƙofa tana rufe ba, kuma bai bar ta hakan nan kara zube ba, kowa ku zaɓi wanda kuka ga dama ku zo ku zamanto shi zai tafiyar da wannan tafiya da a'a.
Na'am.
A wannan Ƙur'anin samit ɗin sai ya kawo Alƙur'anin natiq, sai ya haɗa su.
Ya haɗa su da Alƙur'ani mai magana.
Yawa, Alƙur'ani wanda mara magana rubutu da kuma Alƙur'ani a aiwace, wanda su ne Ahlul Bait Wanda ita ce da'awar mu, wanda zai ce ba haka ba ne ba ko ƙarya kuke yi, to ya kawo dalilansa, ya ce Ahlul Baiti ba su ne wannan Alƙur'anin natiq ɗin ba, ba su ne wannan Alƙur'anin a aiwace ba.
Alaihimussalam.
In zai iya, bismillah, sai kama dalilinsa.
Na'am.
Da'awa muka yi kuma ga dalilinmu.
To ga dai lokaci.
To shikenan, lokaci za mu bari, za mu sani a shiri na gaban Allah ya kai mu, Allah ya bar mu dare da lafiya, za mu ci gaba da maganar ga plan ɗin annabi na bayyana falalar wa'annan magadan da ya bari da Ƙur'ani ɗin, wanda su za su fassara Ƙur'ani ɗin, su za su tafiyar da Alƙur'ani ɗin, su za su yi hukunci da Alƙur'ani ɗin, kuma su ne wajibin a musu da'a.
Na'am. Insha Allah. Na'am.
Yawa, wajibi ne a musu da'a.
A musu da'a, a bi su.
Ba wai ganin dama ba ne ba, yanda wajibi ne a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am. Haka ya wajabta a bi su.
Aha, man kuntu maulahu
Fa hadha aliyun maula.
fa hadha aliyun maula.
Na'am.
Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wakhdhul man khadalahu waj'al al-haqqa yaduru haythu dara Ali.
Man nasarahu. To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi. Akwai wani malamin ma a gurguje haka, sunansa Muhammad Harun, shi ma yana maku fatan alkhairi insha Allah. To masu kallon masu girma, sakamakon lokaci yayi, lokaci ya mana halinsa, insha Allah za mu dasa aya a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe insha Allah za mu ɗora. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, kuma da fatan wannan shiri kuna amfana da shi. Shiri ne dai wanda wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, take ɗaukar nauyin kawo maku. Insha Allahu a haka muke sallama da ku, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.